Duk wanda yake yin Sidra, ya yi KYC ko bai KYC ba, to wannan bidiyon nasa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da shigowa channel ita mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. A wannan bidiyon, insha Allah, zan mana bayani akan yadda ake KYC, a yadda ake swapping daga Sidra zuwa Sidra asset, ma'ana daga token ɗin da muke, point ɗin da muke mining ya zuwa token na Sidra chain. So amma kafin mu ci gaba, ka tabbatar kai mana like, kai mana share na wannan bidiyon, sannan kuma ka danna subscribe idan baka yi ba, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda mana ɗaura sabon bidiyo insha Allah za ka gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka yi KYC a Sidra, za ka ga wurinka kamar haka. Kun gane? So mutum zai gani an masa verified kamar yadda na yi a nan gurin. Kun gan shi? Shi ne. So bayan ka yi KYC, ka ci gaba da zaka an buɗe maka abubuwa da yawa kamar swapping da wasu dai abubuwa da haka na cikin Sidra. So wanda kuma bai KYC ba, ƙofa a buɗe take, zai iya zuwa a yi min DM ko ya aje comment ya magana, insha Allah zan yi mishi bayani yadda zai samu KYC ta online ko kuma physical, insha Allah. So kun ga wannan shine point ɗina na Sidra wanda nake mining, 356. So yadda wannan bidiyon yake magana, abin da yake main point ɗinsa shine yadda ake swapping daga wannan token ɗin zuwa Sidra, ta yadda mutum zai iya sai da wannan token ɗin nasa. Da farko, idan muka je cikin Sidra, za mu ja ƙasa, za mu zo wannan gurin da aka rubuta wallet. Kun gan shi? So ka tabbatar da cewar ka yi KYC fa, sannan shine Sidra ɗinka zai iya yin swapping. Idan ba ka yi KYC ba, ba za ka iya yin swapping ba. So wannan shine, saboda haka mu tabbatar da cewar mun yi KYC kamar yadda muka gani a nan gurin, kamar yadda muka gani a nan. So wurin canza kala, kamar yadda muka gani a wannan gurin da na zagaye, za ku ga an yi verified. So shine wannan alamar KYC na Sidra. To saboda haka sai mu je gaba yadda ake swapping ɗin. Idan kamar yadda na faɗa muku, za mu zo wannan gurin da aka rubuta wallet, kuma bidiyon step by step. Za mu taɓa gurin. Idan muka taɓa wallet, so a nan gurin kana shigowa za ka ga wannan gurin. Kun san kamar yadda mun sani cewar Sidra ba a listing ɗin shi ba. Idan da an yi listing, a nan gurin za ka ga adadin kuɗinka in dollar, nan kuma za mu ga adadin token ɗinka na Sidra. To za mu zo nan gurin adadin token ɗin nan. Kun gane yanzu muna 0.00. To abin da ya kamata mu shine wannan gurin za mu ga wannan shine da ake tura Sidra ga wani, wannan kuma shine da ake swapping na token zuwa Sidra, ba ga Sidra zuwa normal Sidra token ba, a'a, daga wani token zuwa Sidra ko kuma daga Sidra zuwa wani token. Nan kuma gurin liquidity ne. Sai kuma nan gurin da aka saka Sidra swap shine gurin da zamu yi swapping na Sidra. Yanzu wannan za mu shiga wannan gurin da aka rubuta Sidra swap, a nan za mu shiga mu swapping na Sidra. Bayan mun yi swapping ne, wannan gurin zai zo, za mu ƙara da Sidra ɗinmu da muka yi swapping. Amma kuma kowa ya lura, Sidra tana ɗaukar 24 hours, almost 24 hours kafin idan kai swapping, kafin swapping ɗin ya bayyana. Wannan shine. So ya kamata kar mutum ya swapping ya ga cewar ba su saukan masa ba, sai ya yi 24 hours, one day kenan, sai ya yi kwana ɗaya. So za mu taɓa gurin Sidra swap. Idan muka taɓa gurin Sidra swap, a nan gurin mu lura, duk sati Sidra suna ba da dama minimum withdraw suna yin ne guda 180. Idan token ɗinka bai kai 180 ba na Sidra, to ba za ka iya yin swapping ba. Minimum swap shine 180. Idan kuma kai swapping, za su ɗauki charges ɗin 0.1 Sidra, za su samu Sidra 179. Kun ga charges ɗin a nan gurin. Sannan kuma a ƙasa sun sa up to 24 hours shine processing time. Kun gani nan ga swap fee 0.1 Sidra, processing time kuma 24 hours. Wannan shine yadda zai ɗauka. Sannan kuma swap cool down active, you can perform your next swap in 7 days. Idan kai swapping yanzu, ba za ka ƙara yin swapping ba sai nan da kwana 7. Ma'ana dai sai mutum ya yi sati ɗaya idan ya swapping. Saboda haka idan ka zo ka swapping, ka tabbatar da cewa swapping ɗinka ka yi gaba ɗayan su, so ta yadda za su yi expire, ta yadda ba za ka samu matsala ba.
Ko kuma ka raba su, saboda ko da ka ɗan tara za ka sake yin swap. Wannan shine. To saboda haka sai mu zo a mu yi swapping ɗin. Yanzu ni bari yi swapping ɗin guda 180 ɗin. So za ku ga cewar a nan gurin sun yi maganan cewar you can perform your next swap in 7 days. So zan iya yin swapping ne kawai kaɗai nan da kwana 7. To sai ranar Alhamis kenan mai zuwa, insha Allah, zan iya yin swapping na wannan Sidra ɗin nawa. So wannan dai shine a taƙaice yadda mutum zai. Bayan kayi, zaka zo swapping, sai ka taɓa wannan confirm swap ɗin, sai kai swapping, shikenan. So kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, sannan ku biyo mu domin bidiyo na gaba insha Allah. Sannan kada ku manta ku shiga Telegram channel ɗita domin kawo update da yawa akan wasu abubuwan ma bayan waɗannan, domin ilmantarwa da nishaɗantarwa insha Allah. Saboda haka wannan shine khairan insha Allah.